To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin, kuma barka da sallah. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Rahoton Chilcot ya yi kakkausar suka akan irin rawar da Birtaniya ta taka a yaƙin Iraki. Sai dai Firaministan Birtaniya na lokacin Tony Blair ya kare matakin da ya ɗauka.
Babu ƙarya, ba a yaudari majalisar dokoki ko kuma ta ministoci ba, babu ɓoyayyen ƙuduri na zuwa yaƙi, ba a yi ƙarin gishiri a bayanan sirri ba, an yanke shawara ne tare da zuciya ɗaya.
Yayin da ake bukukuwan sallah kuma a sassa daban-daban na duniya, za mu je Najeriya don ganin yadda shagulgulan suka gudana. Rahoton da aka daɗe ana jira akan irin rawar da Birtaniya ta taka a yaƙin Iraki ya ce gwamnatin Birtaniyar ta shiga mamayar a 2003 ne kamun duk wata sasantawar lumana ta citira, kuma babu wata barazanar da ake fuskanta daga Saddam Hussein. A cewar binciken na Chilcot, a yanzu ta hito ƙarar cewa an yi amfani da rahotannin sirri masu cike da kurakurai wajen yanke shawara akan Iraƙin. Kuma Firaministan lokacin Tony Blair ya shiga yaƙin ne don dai kawai ya kawo goyon baya ga babbar ƙawar Birtaniyar. Ga rahoton Ahmed Abu Abdullahi.
An kira shi aikin samar da 'yanci a Iraki. Mamayen da Amurka ta jagoranta an yi iƙirarin zai kawar da makaman ƙare dangi da kuma 'yantar da jama'a daga mummunan mulkin kama karya. To amma shekaru 13 bayan haka, har yanzu 'yan Iraƙin na wahala. Wannan sakamakon wani mummunan harin ƙunar baƙin wake ne da aka kai a Bagadaza wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 250. Adadin waɗanda suka mutun ƙari ne kan mace-macen da aka samu na fararen hula da yawansu ya kai dubban ɗaruruwa tun shekara ta 2003. A cikin shekaru 7 da suka wuce, wannan mutumin Sir John Chilcot na binciken rawar da Birtaniya ta taka ne a wancan rikici domin gano abin da ya faru, kana kuma da darussan da za a koya.
We have concluded
Mun karkare cewar Birtaniya ta zaɓi ta shiga cikin mamayen Iraki ne kafin a gama neman wata mafitar da za ta kai ga kwance ɗamara cikin lumana. Ɗaukar matakin soja a wancan lokacin ba shine zaɓin ƙarshe ba.
Rahoton ya ƙunshi kalmomi miliyan 2.600. Har yanzu ana nazarin kundin mai ɗimbin yawa. To amma sauran abin da binciken ya kunsa har da kakkausar suka ga firaministan lokacin Tony Blair na yin kunnen ƙashi ga gargaɗi game da abin da zai iya faruwa bayan hamɓarar da Saddam Hussein da kuma gaza samar da wani wadataccen shiri na shugabanci a ƙasar. Haka kuma ta bayyana cewar Blair ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban Amurka George W. Bush a Yulin shekara ta 2002, watanni 8 kafin mamayen, yana bayyana cewa zan kasance tare da kai a kowane hali. Mr. Blair ya mai da martani game da sukar.
There were no lies.
Babu ƙarya, ba a yaudari majalisar dokoki ko kuma ta ministoci ba, babu ɓoyayyen ƙuduri na zuwa yaƙi, ba a yi ƙarin gishiri a bayanan sirri ba, kuma an yanke shawara ne tare da zuciya ɗaya.
Matsayinsa dai bai gamsar da wakilan jam'iyyarsa ba, musamman ma dai shugaban jam'iyyar na yanzu Jeremy Corbyn, wani da ya daɗe yana sukar shawarar Mr. Blair ta wannan mamaye. To amma suka mafi kaushi ta fito ne daga dangin sojojin Birtaniya da suka je yaƙin bisa umarnin Tony Blair kuma aka kashe su.
That healing that 11 and a half years I've worked for.
Shekaru 11 da rabi da na kwashe ina ƙoƙarin mantawa da wannan batu yanzu ya dawo ɗanye zuwa lokacin da na samu labarin rasuwar ɗan uwan nawa. A yanzu babu wani ɗan ta'adda da duniya ya kamata ta sani baya ga Tony Blair.
Sojojin Birtaniyar maza da mata 179 ne suka mutu a Iraki. Rahoton na yau ya bayar da wasu daga cikin amsoshin da aka jima ana jira. Sai dai sauƙin da hakan zai samar ga dangin waɗanda suka sadaukar da rayukansu a yaƙin ƙalilan ne.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rahoton na Chilcot da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kota a Afirka ta Kudu ta yanke wa ɗan wasan tseren ƙasar Oscar Pistorius hukuncin ɗaurin shekaru 6 dangane da kisan budurwarsa Reeva Steenkamp. A da yana fuskantar ɗaurin aƙalla shekara 15 ne. A watan Fabrairun 2013 ne Oscar ɗin ya bindige Reeva yayin da take cikin banɗaki. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam 21 na Afirka da na sauran ƙasashe Sun hitar da wani bidiyo inda suke yin kira ga gwamnatocin Afirka da su kawo goyon baya ga kotun duniya mai shari'a mugayen laifuffuka, wato ICC. Shugabannin Afirka da yawa dai na suka kotun, wadda suka ce tana kafa ƙahon zuƙa akan ƙasashen nahiyar. Donald Trump ya zargi Hillary Clinton da jefa dukkan ƙasar Amurka cikin haɗari ganin yadda ta yi amfani da adireshinta na imel wajen musayar bayanan sirri na gwamnati a lokacin da take sakatariyar harkokin wajen ƙasar. Hukumar FBI dai ta ce ba za ta nemi a tuhume ta da aikata mugun laifi ba. To a yau ne ake bukukuwan sallah a sassa da dama na duniya bayan azumin watan Ramadan. A Najeriya, duk da matsin tattalin arzikin da ake fuskanta da kuma matsalolin tsaro a wasu wuraren, bukukuwan sun gudana kamar yadda ya kamata. Wakilin Isa Khalid ya aiko mana rahoto kan yadda sallar ta gudana a Bauchi.
A wurare da dama dai, ciki har da ƙasar Hausa, jama'a kan yi shagulgulan sallar tare da haɗawa da hidimomi na al'adunsu na gargajiya domin ƙara wa bikin armashi, kamar yadda waɗannan mahaya dawakin da kuma masu riƙe da mukamai na sarautun gargajiya ke karaɗe birnin Bauchi da ke arewacin Najeriya domin nuna farin cikinsu. Haka zalika, yayin bikin na addini, maza da mata, yara da manya kan ziyarci 'yan uwa da abokan arziki domin sada zumunta, yayin da wasu ƙananan yara da matasan kuma kan hallara cikin annashuwa a wurare na wasanni domin cashewa da kuma ɗebe kewa.
Ina jin shauƙi da daɗi sallah ta matso.
Kafin a shiga shagulgulan na daga bana sai baɗi gadan-gadan dai, sai da al'umma musulmi suka hallara a masallatan idi daban-daban da hantsi domin yin sallah raka'a biyu ta sunna, inda kuma limamai suka gabatar da huɗubobi.
Ana wasu rawa, ana wani batsa, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Ko don an gama azumi a je a siyo kayan shaye-shaye har da na maye a zo a sha, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Amma don a zo a yi abincin da za a ci, a nuna farin ciki, a gode ma Allah, a ɗan yi wasu abubuwa na nishaɗa, wannan musulunci ya yarda da shi. Wannan shine muke fatan yan uwa musulmai, musamman matasa, za su yi ƙoƙari su yi koyi da abin da musulunci ya koyar da su, su tsaya a bakin wannan wurin, kar su wuce su shiga wani wuri wanda ba shi ba ne ba.
Ana da gudanar da waɗannan shagulgula na sallah lami lafiya, saɓanin shekarun baya inda akan yi cikin zulumi da ma hare-hare na bama-bamai da kuma na bindiga. To sai dai a wannan karan mutane na matuƙar kokawa da matsi na tattalin arziki. 'Yan magana dai na cewa sallah mai yawan baya, kuma yayin da ake ci gaba da shagulgulan, 'yan Najeriya da dama na ci gaba da bayyana fatan harkokin tattalin arziki a ƙasar za su kyautata domin samun walwala mai ɗorewa. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
Ta fagen wasanni, a yankewa tauraron ƙwallon Argentina da kuma Barcelona Lionel Messi hukuncin ɗaurin watanni 21 saboda ƙin biyan haraji. Kotun da ke Spain ta kuma yi wa Messi tare sama da dala miliyan 2. Mahaifinsa ma an yanke masa hukuncin ɗaurin da kuma tara. Lionel Messi ya ce zai ɗaukaka ƙara. Ta bar kuma mu je gasar cin kofin Turai a Faransa. Yau aka shiga zagayen kusa da na ƙarshe, inda yanzu haka ake fafatawa tsakanin Portugal da Wales. An dawo daga hutun rabin lokaci kuma kawo yanzu Portugal na da ci ɗaya, amma Wales tana nema. Ƙasar da ta lashe wasan na yau dai za ta kara ne ko dai da Faransa ko kuma Jamus a wasan ƙarshe da za a yi a ranar Lahadi. To sai kuma gasar tennis ta Wimbledon, inda ɗazu na biyu a duniya Andy Murray ya samu kaiwa zagayen kusa da na ƙarshe bayan ya doke Jo-Wilfried Tsonga kai tsaye. A yanzu zai kara ne da Tomas Berdych a zagayen gaba. Tun farko kuma Roger Federer, wanda sau bakwai yana ɗauka kofin, ya sha da ƙyar a hannun Marin Cilic. To kamun mi sallama, ga wannan jaririn panda wanda ya cika wata guda da haihuwa a wani zoo a Belgium. Nan da kwanaki 10 kuma ake fatan zai buɗe idanunsa, kuma sannu a hankali yayin da gashinsa ke hitowa zai yi kama da panda ta gaske. To za ku samu waɗannan labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.